Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Nafisa Usman Tafida ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagora Abban Dausayi. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda don haka blocking ɗinsa daga family account ya mayar da shi ba shi da ko ficika. Hatta kayan abinci ba shi da su, kuma kuɗin siyan abincin nasa sun kusan ƙarewa. Zuwa ƙarshen satin nan ya san ko na abinci ba shi da shi. Ya san hakan duk wannan hikimar Mami ce, domin hakan shi ne zai kawo shi har ya karɓi laifinsa. Shi kuma yana jin tsoron yadda hukuncinsa zai zama, ba zai ji daɗi a gurin dadinsa ba. Kuma ya san hakan zai yi wa Kausar daidai. Ya yi biyu babu, abin da yake buƙata a yanzu shi ne ƙarfin gwiwar facing family ɗinsa, karɓi mistake ɗinsa da kuma yin regretting abin da ya yi. Amma duk wannan yana buƙatar wanda zai samu ya yi courage ɗinsa, yana buƙatar wani ya yi masa magana, at least ko faɗa ne a yi masa, a gaya masa ya yi ba daidai ba. Bai san me ya sa yarinyar ɗazu ta faɗo masa a rai ba. Diyam. Ya kwanta ya rufe ido yana tunano fuskarta, tabbas tana da courage from her looks, yadda take ware kanta daga cikin mutane zuwa yadda turancinta bai gama nuna ba. Ya san cewa she is from a poor background. Maybe irin 'ya'yan talakawan nan ne da gwamnati take ɗauka take ba su scholarship suke tahowa ƙasashen waje su yi karatu. Daga yadda ta yi magana rannan a class da kuma yadda ta yi facing ɗinsa straight in the eyes ta gaya masa maganganu, har dare yarinyar tana cikin ransa. Amma kuma ya kasa yanke mata hukunci a ransa. Washegari kamar kullum, Diyam ta riga kowa tashi, ta yi wanka ta yi alwala, ta zo ta buɗe Alƙur'ani tana bita har aka yi assalatu. Sannan ta je ɗakin Murjanatu ta tashe ta, ta zo ta tayar da sallah. Bayan 7 har ta gama komai, ta ɗumama sauran tuwon jiya, ta zauna ta ci. Judith ta fito ta yi joining ɗinta, sannan Murjanatu ta fito ita ma. Amma sai ta ƙi cin tuwon, ta haɗa tea da bread ta sha. Suna yi suna hirar abubuwan da suka shafi karatunsu. Murjanatu tana ta mitar takura musu da Diyam take yi suke zuwa school a ƙafa, bayan ga mota an ajiye musu musamman saboda zirga-zirgarsu. Suna shiga makaranta Murjanatu tana haki ta kalli Diyam ta ce, da ke da yayana. Ta kalli Diyam ta ce, "You and yayana deserve each other. Kafiya ce da ku da naci akan abin da kuka sa kanku. A ƙarshe dai ku ma ku wahalar da wanda yake tare da ku. Ni dai daga yau na daina wahalar da kaina wallahi. Motar zan ke shigowa ko da ni kaɗai ce." Diyam ta ɗaga gira ɗaya ta ce, "Ba sai ki shiga ba in kin iya driving ɗin." Suka yi dariya tare da Judith, ita kuma Murjanatu ta tura baki ta yi gaba. Tana ƙunƙuni ta bar su tunda ba department ɗinsu ɗaya ba. Suna ɗan yin gaba kaɗan suka rabu da Judith ita ma, sannan Diyam ta ƙarasa department ɗinsu ita kaɗai. Tun daga nesa ta gane shi, yana tsaye kamar kullum da headphone a kunnensa da kuma sigari a hannunsa. Ta duba agogon hannunta ta ga it is not 8 yet, amma har ya fara zuƙe-zuƙe. Maybe ko breakfast bai yi ba. Ta ɗauke kai ganin cewa bai ganta ba don kamar ya yi zurfi cikin tunani. Har suka yi nisa da lecture ɗin tana ta saka ran ganin ya shigo, amma shiru bai shigo ba. Sai da aka fara concluding sannan ya shigo. Don haka ko zama bai gama ba malamin ya fita. And she felt sorry for him. Suna nan wani malami ya sake shiga. Ya gama ya fita, daga nan kuma za su yi one hour break sai su sake wata, shi kenan. Ta fita ta nemi coffee shop ta zauna, aka kawo mata coffee da cake ta ci, duk da dai ba yunwa take ji ba sosai dai, amma tana so ta ci saboda suna da wata 2 hours lecture ɗin. Madam Sally tana zaune ta hango wucewarsa ya yi hanyar gate. She wonder ina zai je tunda suna da wata lecture ɗin. Sai kuma ta ɗaga kafaɗarta tana mamakin me yasa ta damu da business ɗinsa. Har suka tashi a ranar bata ƙara ganinsa ba. Da daddare suna cin abinci ta ba su Murjanatu labarin encounter ɗinta da guy ɗin. Ta ce, "I'm just feeling sorry for him. He obviously is distracted." Murjanatu ta harare ta ta ce, "Ni dai babu ruwana. Daga tausayi kuma sai mu ji wata magana ta daban. Kin san in yaya ya ji wannan maganar zai iya harbo nuclear bomb ya tarwatsa Oxford gaba ɗaya." Diyam ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Allah ya sa uranium zai harbo ba nuclear bomb ba."
I will talk to whoever I want to talk to. Murjanatu ta ce, "You are not going to give my brother a break, are you?" Diyam ta miƙe tsaye ta ce, "No, I am not. Har sai ya yi abin da na ce masa." Murjanatu ta yi murmushi ta ce, "Maybe ba ki san shi ba kamar yadda kike tunani." Diyam ta wuce ɗaki da sauri tana jin zafi yana tasowa a zuciyarta. Da safe ba su da lecture da wuri, don haka suka yi baccinsu sosai. Sai after 10 Diyam ta tashi ta fita falo ta tarar Judy tana kicin tana haɗa musu breakfast. Ta dawo ɗakinta ta shiga wanka, tana fitowa wayarta tana ringing. Amma ko kallonta ba ta yi ba, ta ɗauke kanta ta ci gaba da shiryawa. Amma a zuciyarta tana mamakin yadda yake keeping track ɗin komai ya nata. Ya san sanda take da lecture, ya san kuma sanda take free. Wayar tana katsewa ta ji text ya shigo. Ta ɗauka ta karanta. Saƙon barka da safiya ne mai haɗe da tsadaddun kalaman da sai da suka huda zuciyarta. Amma sai kawai ta taɓe baki ta ajiye wayar. Ita da shi a ga wanda ya fi taurin kai. Tana saka kaya Murjanatu ta shigo ɗakin. Daga ganin fuskarta Diyam ta san akwai problem. Ta ajiye siket ɗin hannunta tana ba Murjanatu da ta zauna a kan gadon dukkan attention ɗinta. Ta ɗaga gira ɗaya sannan ta ce, "Me ya ce kuma?" Murjanatu ta ce, "Ya tambaye ni ne akan Judy." Diyam ta haɗe rai ta ce, "What about her?" Murjanatu ta ce, "Ya tambaye ni, wai ba ta kawo mana maza gida? Na gaya masa ba ta kawowa. Amma bai yarda da ni ba." Ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "I am afraid he is going to send her away." Diyam ta dafe kanta tana zagaye ɗakin da ɓacin rai a fuskarta sannan ta ce, "Ki gaya masa, Judy ƙawata ce. Idan har zai kore ta, to sai dai ya kore mu tawo. Ni na kawo ta gidan nan." Murjanatu ta saka hannayenta biyu ta toshe kunnuwanta ta ce, "Ba da ni ba, ba ni Murjanatu ba. Uwata ta daina haihuwa ballantana ta sake haifo ni." Judy ta buɗe ɗakin ta leƙo kanta ta ce, "Hi girl, food is ready." Sai kuma ta tsaya tana kallon yadda suke ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi. A baya lecture hall ɗinsu ta hango Sadiq shi kaɗai kamar kullum, da sigari a hannunsa kamar kullum. Ta yi saurin ɗauke kanta ganin yana ƙoƙarin juyowa, amma sai ta tsaya a ƙofar hall ɗin bata shiga ba, tana so ta ga yau zai shiga ko yau ma zamansa zai yi a waje. Sai da aka kusan fara lecture ɗin sannan ya taho. A gabanta ya jefar da sigarin hannunsa ya saka ƙafa ya murje ta. Diyam ta ce, "Ka san cewa sigari tana illata rayuwar mutum ko?" Ya kalle ta na wani lokaci, ya busa mata hayaƙin bakinsa, ya ce cikin husky voice, "I cannot believe malama kamar ki ta yarda da wannan maganar. Kin manta ƙaddara? Ina islamiyyar taki ta tafi?" Ta sa hannu ta kaɗe hayaƙin da ya huro mata ta ce, "Maybe ni da kai mun understanding ƙaddara differently. Tell me, why do we pray? Who do we struggle? Me yasa muke neman duniya kuma muke neman lahira? In dai har an riga an rubuta komai, me yasa ba za mu yi kwanciyar mu mu jira abin da aka rubuta mana ya zo ya same mu? Yes, ƙaddara rubutacciya ce. Major abubuwan da za su faru a rayuwarmu a rubuce suke. But what is in between depend on choice ɗin da muke making. Wannan shi ne fahimtata. Yes, kamar yadda ka faɗa, shekarun da aka rubuta maka ba za su canza ba. Amma how you are going to spend them depend on you. Ko dai ka yi spending ɗinsu healthy and happy in ka daina shan sigari, ko kuma ka yi spending ɗinsu with lung cancer in ka ci gaba da smoking." Ya kalle ta daga sama har ƙasa ya ce, "Go to hell, both you and your preaching." Ya shige class ɗin ya bar ta a tsaye. Ta ji zafin maganarsa amma sai ta haɗiye ta bi shi a baya. Sun shiga class ɗin wani guy ya kalli Sadiq ya ce, "The Nigerian guy, why do you skip Madam Sally's class yesterday? Don't you want to defend your country anymore?" Sadiq ya yi banza da shi ya shige ya samu guri ya zauna, sannan 'yan aji suka juyo gabaki ɗaya suka zuba wa Diyam ido. Ta yi gyaran murya ta ce cikin harshen Turanci, "Abin da na faɗa ran nan gaskiya ne. Gaskiya ne based on sani na, shi ma kuma Musa min ɗin da ya yi gaskiya ne based on saninsa. We may have came from the same country, but we live in different worlds. Muna zama cikin different mutane, muna kallon rayuwa from different perspectives. Maybe right does not make him wrong. You as a potential lawyers should know that." Duk 'yan ajin suka kaɗa mata kai cike da gamsuwa sannan ta wuce ta shige seat ɗin ƙarshe ta zauna.
Madam na shigowa ta fara tambayar Diyam, "Kina so a ci gaba da argument ɗin da ake?" Diyam ta girgiza kai ta ce, "No ma, it is okay." Ta juya gurin Sadiq ta ce, "What about you?
Are you satisfied as well? Ya gyaɗa kai ya ce, "I'm okay, ma. We now understand each other." Sai ya juya a hankali ya kalli Diyam, ita ma ta ɗago kai suka haɗa ido and she smiled at him. A take ya fahimci cewa she have the brightest smile he have ever seen. Bayan sun gama dukkan lectures ɗinsu, ta fito tana tsaye tana jiran Murjanatu, sai ga shi ya taho. Ya tsaya ɗan nesa da ita kaɗan ya ce, "Kina jiran ƙawarki ne?" Ta ɗaga murya ta ce, "Yeah." Sai kuma ta ga ya zo zai wuce ta. Ta ce, "My name is Halima, Halima Usman Kolere. But people call me Diyam." Ya gyaɗa kai ya ce, "I am Sadiq, Sadiq Abubakar Sadiq. Mutane da yawa suna kirana da Bassam. You can call me that as well."
Ta yi murmushinta mai kyau ta ce, "Nice to meet you, Bassam." Ya ɗan yi dariya yana jujjuya kai ya ce, "You have a beautiful smile, very beautiful. Ban san me yasa ba kya yawan yin sa ba." Ta ɗaga gira ɗaya sama ta ce, "If it is beautiful, then it is precious kenan. Abu mai tsada kuma ka san ba a ko'ina ake ajiye shi ba." Ya sake dariya, his eyes twinkling, amma bai ce komai ba. Ta ce, "And you? Ban ɗauka ka iya dariya ba." Ya gyara fuskarsa ya ce, "Believe me, I do laugh a lot. Yanzun ne dai I'm in kind of not laughing situation. But na miki alƙawari, in na fita daga ciki, we will laugh more." Daga haka ya juya da sauri ya bar gurin. Yana tafiya Murjanatu tana ƙarasowa tana kallon bayansa ta ce, "Who is that guy? Amma ya haɗu fa." Diyam ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Murjanatu ta sake cewa, "Ko shi ne ran nan kuke maganarsa da Judy?" Suka jera suna tafiya da Diyam ta ce, "Yeah, shi ne." Murjanatu ta ɓata rai ta ce, "Then it is official. Gaskiya ina taya yayana kishi. Lallai ma Diyam ɗin nan." Ta turo baki Diyam ta ce, "Oh, ashe ba ku haɗu ba daga ke har yayan naki, tunda har abin yana damun ku. Ashe kujerar taku ba ta kafu ba. Ai Hausawa sun ce fargaba asarar namiji." Murjanatu ta harari bayan Bassam da har yanzu suna iya hango shi ta ce, "Oh, dama wancan namiji ne? Ai na ɗauka mace ce ta aske kanta ta saka wando. Ai wannan yana ganin yayana zai narke a gurin don tsoro. Wannan daga ganinsa rainon madara da Cerelac ne. Yayana kuwa tuwon biski ya ci da kunu. Don haka ba sa'ansa ba ne wallahi." Diyam ta take da dariya ta ce, "Na ga alama kam, tuwon biskin ne ya sa kansa ya yi tauri da yawa." Ta faɗa tana lakucewa Murjanatu hanci. Murjanatu ta ce, "Sai kin nane min hanci kin sa na rasa mashinshini." Suka yi dariya baki ɗaya sannan Murjanatu ta fara roƙon Diyam a kan ta fita da su yawo yau da yamma. "Please, please Diyam, this routine is killing me slowly. Ai an ce taɓa kiɗa taɓa karatu ko?" Diyam ta ce, "Sai jibi weekend sai mu je mu yi siyayyar abubuwan da ba mu da su a gida." Washegari Friday, Diyam tana zaune a seat ɗinta tana rubutu ta ji an ce, "Hi." Diyam ta ɗago tana kallonsa ba ta ce komai ba, sai kuma ya shafa kansa ya ce, "Assalamu alaikum." Ta ce, "Aminu wa alaikassalam Bassam." Ya kalli seat ɗin kusa da ita ya ce, "Can I?" Ta gyaɗa kai ba tare da ta ɗago ba. Ya zauna ya fito da book ɗinsa, pretending to be reading, amma ita ta san ba karatun yake ba. Can ya ajiye littafin ya tagumi yana kallon ta ya ce, "Can I ask you something?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Sure." Yana tapping hannunsa a kan desk ya ce, "Me yasa ake ce miki Diyam? It means water, right? Me yasa ake ce miki water?" Ta daina rubutun tana kallon sa ta ce, "Maybe I am as important as water is to some people." Ya yi dariya ya ce, "Your boyfriend maybe." Ta yi murmushi kawai. A lokacin lecturer ɗinsu ya shigo. Ya gyara zamansa ya ce, "Boring, boring, boring." Ta saki murmushi kawai tana wondering me yake yi a makarantar in ba shi da interest a karatun. Yana tashi da safe kamar kullum, abin da ya fara shi ne duba wayarsa. Ko zai samu ko da saƙo ne, ko da kuwa daga ɗan uwansa ne, amma kamar kullum babu. Ya rintse idonsa ya buɗe, haushinsa yake ci gabaki ɗayansu. Wato suna nufin za su iya cire shi daga rayuwarsu ko? Suna nufin za su iya shafe babinsa su manta da shi? Wato suna nufin ko ma me zai same shi ba su da problem ko? Ya sake duba account balance ɗinsa ya ga kuɗin ciki ko ticket ba zai sayi masa ba, in ma ya ce gidan zai koma. Jin daɗinsa ɗaya ya biya kuɗin hotel room ɗinsa.
In advance tun kafin su yi blocking ɗinsa daga family account. Ya jima yana tunanin abin yi, sannan ya yi scrolling through contact ɗinsa. Ya nemo number ɗin brother-nsa, ya tura masa saƙo. Ya duba wallet ɗinsa ya ga cash ɗin da ya rage masa. Ya yi tsaki tare da komawa ya kwanta, a ransa ya ce, makarantar ma ba za a je ɗin ba. Ya jima a kwance sannan kuma ya miƙe da sauri ya shiga toilet. Ya yanke shawarar abin da zai yi. Idan ba za su turo masa kuɗi ba, to shi zai nemi kuɗi da kansa. Yana gama shiryawa ya tafi wani sabon mall da aka buɗe nan kusa da hotel ɗinsa. Tunda sabon guri ne, ya san suna buƙatar ma'aikata. Don haka ya je ya nemi aikin salesman. Bai sha wahala ba saboda yadda suka gan shi fes-fes da shi, ɗan gayu, suka ba shi aiki. Za su ke biyan sa daily, kuma pay ɗin babu laifi, at least ya samu kuɗin abinci kafin komai ya warware masa. A ɓangaren Diyam kuwa, yau Saturday, tun da suka tashi suke aikin sanitation ɗin gidan kamar yadda suka saba yi duk sati. Sai da suka share ko'ina suka goge sannan ta shiga toilet ta yi wanka, ta fito ta tsaya gaban mirror tana kallon reflection ɗinta. She have come a long way last year, kamar yanzu in aka ce mata za ta zo inda take a yanzu, ba za ta taɓa yadda ba. Her life have been so fast, so dramatic and so challenging. Kuma she have succeeded all those challenges har ta kawo inda take a yanzu. Ta ɗauki mai tana shafawa a hankali, tana noticing irin laushi da santsi da fatarta take ƙara yi kullum. Tabbas weather ɗin London ta karɓe ta. Sai kuma ta ji tana kewar gida. Ta gama shiryawa ta fita falo ta zauna jiran su gama su fito su tafi shopping kamar yadda suka shirya. A nan ta ɗauko wayarta tana noticing time, sannan ta kira Inna. Bugu ɗaya ta ɗauka. Daga dukkan alamu ta yi missing ɗinta ita ma. Ta gaishe ta, Inna tana tambayar ta lafiyarta da ta Murjanatu. Sannan Diyam ta ce, ya na ji ki shiru, ina rigimammiyar taki ne? Inna ta ce babanta ya zo ya ɗauke ta sun fita. Diyam ta lumshe idonta ta buɗe ta ce, ya zo garin kenan? Inna ta ce i, ɗazu da safe ya zo. Shi ne ya ɗauke ta suka fita, wai za a siya mata keke. Ko me za ta yi da keke tana mace? Ya ce min ai zuwa nan da wani satin zai samu ya zo ya gan ku. Diyam ta kawar da maganar ta hanyar cewa sun shirya kenan, shi da 'yar tasa. Inna ta ce ina fa, ta dai bi shi da ƙyar. Da gani ba don son ranta ba, don dai babu yanda za ta yi. Diyam ta kwantar da kanta a jikin kujera tana jin duk tension ɗin da ta bari a Najeriya yana dawo mata. A hankali ta ce, ki gaishe ta in ta dawo. A gaishe min da Asma'u. Suka yi sallama lokacin da Judith da Murjanatu suka fito kusan a tare. Duk su ukun suka tafi shopping ɗin a tare. Diyam tana driving, Judith a side ɗinta, Murjanatu kuma a baya. Annashuwa suke ji suna ta waƙe-waƙensu da dararrakinsu. Murjanatu ce ta ce su je sabon mall ɗin da wata ƙawarta ta gaya mata an buɗe. Nan take suka karɓi address ɗin suka saka a GPS, ya kai su har ƙofar mall ɗin. Suka fito suka yi locking motar suka shiga suna yaba kyau da haɗuwar gurin. Suna shiga suka ji an ce, "Welcome, what do you want to buy today?" Suka juya gaba ɗayansu a tare. Idon Diyam ya sauka a kan Bassam da yake kallon su da murmushi a fuskarsa. For the first time ta gan shi babu cigarette, amma headphone ɗin yana nan, sai dai ya sauko da shi wuyansa. Three-quarters wando da farar riga mai tambarin mall ɗin waɗanda suka kama shi suka fitar da ainihin cikar zatinsa, cikakkiyar sumar kansa a taje a gyare. Da ka kalle shi ka ga kyakkyawa. Nan take murmushin nan nasa ya ɓace, ita kuma ta fara yi ta ce, "Bassam." Ya shafa kansa ya juya baya ya ce, "Damn it." Diyam ta yi dariya tana zagayowa gabansa ta ce, "Wow, this is no nice of you, Bassam. Mutum mai dogaro da kansa ba sai ya jira an yi masa ba. Ka burge ni sosai and you look good." Ta faɗa tana kallon sa daga sama har ƙasa. Ya kalle ta shi ma ya ce, "You don't look bad yourself." Ta ce, "Thanks." Sannan ta gabatar da shi a gurin su Murjanatu, wadda tunda ta gan shi ta gane shi, ta kuma ɓata take ta zabga masa harara, amma ba ƙarya. Ita kanta ta san kyakkyawa ne. Sai ya zagaya da su zuwa gurin duk abin da suke son siya, in sun je kuma zai yi musu bayanin different brand na abin da za su siya da kuma bambancin su. A haka suka yi ta lodar kaya kamar Allah ya aiko su. Kayan abinci, kayan kwalliya, kayan sawa, kayan ciye-ciye da kayan shiririta. Har sai da Bassam da kansa ya tsorata da siyayyar tasu, yana gudun kar su je biyan kuɗinsu ya gaza su zo su ji kunya. Kuma shi ga shi ba shi da kuɗin da zai biya musu. Amma dai sai ya yi shiru. Amma suna zuwa gurin biya sai ya ga ta ba da credit card. Ya ɗauke numfashinsa yana jiran ya ji an ce insufficient fund. Amma sai ya ga an ciri kuɗin an miƙo mata card ɗinta.
Nan aka loda musu kayan a manyan ledoji aka ba wa labourers su kai musu mota. Shi kuma ya bi su da niyyar ya tare musu cab, amma sai ya ga sun doshi wata lafiyayyiyar mota. Sun buɗe an saka musu kayan a ciki. Ya tsaya yana mamaki. A car? Student in UK? Who is she? She definitely is not on scholarship kamar yadda ya ɗauka daga farko. Ya zagaya side ɗinta ya dafa window ya ce, "So, this is your car?" Ta yi dariya ta ce, "Not mine. Ara na yi from a friend of mine." Tana jin Murjanatu ta yi gyaran murya amma ba ta kula ta ba ta ce, "To, na ga gurin aikinka, zan ke kawo maka ziyara." Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "It is just temporary part-time job, kafin in yi clearing some situation." Ta gyaɗa kai ta ce, "The not logging situation." Ya yi dariya ya ce, "Yeah, one and the same." Ta ce, "Da fatan ba zai ke hana ka zuwa school ba kamar yadda ya hana ka zuwa ranar Friday." Ya kalle ta cikin ido ya ce, "I will come, ko dai in ganki ma." Ta yi saurin fitar da idonta daga cikin nasa ta ce, "See you on Monday then." Suna jan motar daga gurin Murjanatu ta ce, "You really are playing with fire." Babu wanda ya ba ta amsa a cikinsu. Daga nan ba su koma gida ba sai suka shiga gari yawo. Shiga can fita can suna ta bin GPS suka tsaya wani restaurant. Suka ci abinci suka je gidan wata ƙawar Murjanatu suka yi sallah. Ba su suka dawo gida ba sai yamma liƙis. Da dare Diyam na kwance a kan gadonta jikinta liƙis saboda gajiyar zirga-zirga. Duk da cewa a mota suke, ita kanta ta ji daɗin fitar duk da dai ba ta nuna wa Murjanatu a fuska ba. Ta yi maintaining her serious face, ta tashi ta ɗauki ledar sweet da biskit ɗin da ta siyo da yawa kamar wata yarinya. Ta jera su a bedside drawers ɗinta sannan ta ɗauko ledar M and Mrs ta kwanta tana jefawa a baki tana duba lecture note ɗinta. Wayarta da ke gefenta ce ta yi ƙara, tana dubawa ta ga alert na kuɗin da ya haura waɗanda ta kashe musu. Ko ba ta tambaya ba ta san daga inda kuɗin suka taho. Ta ɗan yi tsaki ta ajiye wayar daidai shigowar wani text message ɗin. Ta sake ɗauka ta karanta kamar haka: "For the shopping you want, hope ba ki sha wahala da yawa ba. Kuma da fatan ba ki siyo sweet da yawa ba don na san ki kamar shazumamu. Your love." Ta kalli jakar alawar kusa da ita ta sake karanta text sai kawai ta yi murmushi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan labarin yana ƙayatar da ku.